Ka je ka iya irin creating irin wannan bidiyon wanda zan nuna yanzu yanzu ga wannan bidiyon, saboda wannan bidiyon in Allah bala'in cashing out sosai a cikin wannan bidiyon. Za ka iya ka je ka buɗe faceless YouTube channel wanda za ka ga ɗaura short short video. Within wannan period of time, kamar 2 months ko 3 months, za ka iya ka fara samun a lot of money da wannan. Kuma kowa na iya, ko baka da ilimin komai, za ka iya fara irin wannan bidiyon, saboda very short video ne. Within 30 minutes ka haɗa shi, kuma duka bai da wuce 1 to 1 second zuwa 15 seconds ba ka haɗa wannan bidiyon. Za ka iya sa shi a Facebook ɗinka, YouTube ɗinka da Instagram da sauran duk inda za ka iya sa shi, kuma za ka iya making a lot of money da wannan bidiyon. To, ku bari in nuna muku sample irin wanda na creating, sannan in zo in nuna muku ta yaya mu iya creating ɗin wannan bidiyo. Mu je. To yanzu ku zo mu je cikin bidiyon. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, saboda yana da amfani sosai da sosai. Ku zo mu je cikin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum. To yanzu za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Abin da za mu yi yanzu, za mu zo nan wajen mu danna abin da ake cewa Pinterest. In muka danna Pinterest, to a cikin wannan Pinterest a nan ne za mu nemo hoton wannan abin da za mu yi amfani da shi. To za mu zo inda aka sa search bar nan, muke click akan wannan search bar, za mu zo inda aka sa search idea, sai mu click. To za mu iya click kan inda aka sa monkey ɗin da zaka iya rubuta monkey. Don kai rubuta monkey, za ka zo ka ɗau hoton da za ka yi downloading. To ni na amfani da wannan hoton ne, kuna ganin da wannan hoton ne downloading, kuma na ga na save din shi. Za ka zo nan inda aka sa save, sai kai save din, sai ka zo ka danna download image a daidai nan wajen. In ka danna download image, zai yi downloading. In yayi downloading, sai mu koma baya, za mu je cikin hotunan mu, za mu zo mu gan shi. To kuna ganin ga image din wanda gashi nan aka downloading din shi. To bayan kai downloading din wannan image din, abin da aka yi next shine za mu je mu shiga cikin wannan platform da ake cewa Flow. To zan ka shigo cikin wannan ɗinka, Google Chrome ɗinka, zaka zo nan inda ka sa search, sai ka danna Flow AI. In ka danna Flow AI, gashi nan, sai ka danna next. In ka danna ne zai buɗe ma, sai ka zo daga nan ƙasa inda kaga inda ka sa Google Lab ɗin nan Flow, sai ka click akan shi. In kai click akan shi, to kai tsaye za ka ga inda aka sa wannan abin, inda aka sa wannan ɗin nan, create wannan, create with Flow, sai ka danna shi. In ka danna inda aka sa create with Flow, to kai tsaye zai kawo ka nan wajen. To kuna ganin gashi nan ya kawo ka. To daga nan sama da ce ka shigar da email ɗinka ka yi register. To da ka click da ka wannan register da abin da ake cewa Google ɗinka, zai shigo kai tsaye, bai da wahala. To kuna ganin ga hoton wannan ɗina nan na uploading ɗin shi. To kuna ganin na yi uploading ɗin hoton saboda na ga na create ɗin image ɗin kai tsaye. To abin da za ka yi na wajen create image ɗin, za ka zo kamar haka, wannan hoton za ka zo ka danna inda aka sa plus icon ɗin nan. In ka danna, sai ka danna inda aka sa image upload ɗin nan, sai ka taɓa wannan image upload ɗin. Don ka taɓa, ga inda aka sa media picker, sai ka pick ɗin media ɗinka. To a nan wajen sai ka ɗauko irin image ɗin haka. In ka ɗauko, zai shigo. To da ya uploading haka, ka shigo da image ɗinka. To a daidai nan wajen inda ka ga wannan, sai ka danna inda aka sa nano banana ɗin, ka tabbatar yana under wannan ɗin nan 16 9 ratio 16, saboda short wannan ne za mu yi amfani da shi. To yana under 9 ratio 16 ɗin nan, to sai ka tabbatar nan, ka tabbatar shi ma nan wajen yana under wannan ɗin nan 9 ratio 16, sai ka bar shi. To in ka bar shi kai tsaye, kuma ka tabbatar ka yi selecting, ka uploading din image ɗinka. In ka uploading image ɗinka, to za mu je mu ɗauko prompt ɗin mu, sai mu zo nan inda prompt ɗina yake, bari mu ɗauko prompt ɗina. Masha Allah, kuna ganin muna cikin wannan ɗina, ga prompt ɗina nan, za ga hyper realistic monkey sitting on a tree. Sannan nan gashi nan image biyu za mu create. Bayan mun create image biyu, za mu zo nan inda aka sa wannan video editing ɗin nan, a video prompt ɗin nan, muna da prompt guda uku na video, ga su nan. To yanzu za mu je sai ka ɗauko prompt na farko. In ka ɗauko prompt na farko, za ka zo ka kwafa shi. In ka kwafa shi, sai mu koma cikin Google Chrome ɗin mu. A nan wajen sai ka zo ka sa wannan hyper realistic wannan ɗin nan. In ka da ka sa prompt ɗin yanda yake ɗin nan, to shikenan, sai ka zo ka danna inda ka sa next in ka danna next ɗin, to shine yanda za ka iya creating ɗin wannan ɗinka. To kuna ganin gashi nan yana wannan ɗina, yana uploading, yana uploading. To kana ganin gashi nan yana uploading, yana na ga yana wannan ɗin, ya ga uploading, yana creating ɗin abin da ake cewa image ɗin kai. To ya gama creating image ɗin. To kuna ganin ga image ɗin, sai ku zo nan inda aka sa download, sai ku yi click, sai ku yi downloading. Da ka danna da inda aka sa 1K original size ɗin nan, shi zaka zo downloading ɗin shi. To da kai downloading ɗin shi, sai ka koma baya. In ka koma baya, shi ma nan wajen sai ka je ka ɗauko prompt na biyu. In ka ɗauko prompt na biyu, shi wannan bai needing wani image reference. Wannan sai ka ɗauko shi ka ƙofa shi, sai ka koma haka. In ka koma haka kawai, sai ka saka wannan ɗinka, image ɗinka. In kai wannan loading ɗin shi haka, to kai tsaye, to ga image na biyu da zai ma downloading, shi ma na ga na download kai tsaye. Sai ka zo ka danna inda aka sa download ɗin nan. In ka taɓa download, za ga inda aka sa 1K wannan, shi ma sai ka yi downloading ɗin shi kai tsaye. To ku zo mu je in nuna muku image ɗin. To kuna ganin ga image ɗin nan guda biyu, wanda ga su nan, da na zakina inda suke shan coke, da shi wannan ɗin nan na wannan na monkey ɗin nan. To na ga na gama wannan ɗin su, na ga na yi downloading ɗin su, na ga na yi wannan. To yanzu za mu je kai tsaye mu yi creating ɗin wannan, mu mai da wa'annan image ɗin zuwa video kamar yadda muka yi amfani da shi a cikin bidiyon da kuka kalla kai tsaye.
To za mu koma cikin wannan din mu, flow din mu. Muka koma under flow din mu, a nan din da mu create image, mu create video. Daɗin abin da ake cewa flow kenan. To yanzu haka kuna ganin ga image din video da za mu yi amfani da wannan image din. Muka taɓo shi, to za mu iya zuwa mu taɓa nan, sai mu mai da shi zo nan inda ka sa banana din, sai ka taɓa daga image nan, sannan daga inda ka sa video na, sai mu taɓa video. Muka taɓa video, da mu iya ɗaukan frame. Wannan frame ba kan frame da mu amfani da, za mu amfani da wannan inda ka sa ingredient ɗin nan, sai mu taɓa wannan ingredient din. Muka taɓa shi, sai mu bar shi a 9 ratio 16, shi da mu amfani. In image biyu yake sai ma create da ka sa in 2 in 1 ne za ka sa, amma a nan kowane image guda ɗaya da za a ɗau 20 credits. To sai ka make sure ka bar shi a wannan Veo 1.1 fast ɗin nan, shi da ka bar shi. In ka bar shi a haka, to kai tsaye sai ka zo ka danna. Sai mu je mu ɗauko, alal misali, wannan image ɗin ne za ka iya kai wannan image ɗin da yake da na bindiga, da yake da bindiga ɗin nan, sai mu click a haka. Muka yi, sai mu uploading ɗin shi. Muka je mu yi picking ɗin shi, kamar muka picking ɗin shi, da mu zo mu ɗauko wannan image ɗin. Muka ɗauko shi, gashi nan ya mun ɗauko shi. Da bayan image ɗin ya gama upload, sai mu dawo nan cikin prompt ɗin mu, sai mu zo inda aka sa video prompt ɗin nan, sai mu zo abin video prompt na farko, sai mu taɓa shi, mu copy ɗin shi. In kai copy ɗin shi, sai mu koma nan baya, sai mu zo mu sa prompt ɗin daga nan ƙasa. Muka yi prompt ɗin mu, sai mu zo mu danna abin da ake cewa next. To muka danna next, insha Allah zai mana generating ɗin video ɗin mu. To ga video ɗin nan yana generating, sai mu jira shi ya gama generating. Ya gama generating, sai mu zo mu ci gaba. To masha Allah, kuna ganin gashi nan ya gama generating ɗin wannan image ɗin. To kuna ganin, to yanzu abin da zamu yi, sai ka zo daga nan sama inda aka sa download ɗin nan, sai ka taɓa wannan logo ɗin, sai ka zo ka yi downloading wannan original site ɗin nan. Shi da ka yi clicking, sai ka yi downloading ɗin shi. In ka yi downloading ɗin shi, to kuna ganin gashi nan, ka ga ya kama download, ka ga ka yi downloading ɗin shi. To abu na farko. Na biyu, sai mu ƙara koma baya. Muka koma baya, sai mu je nan mu ɗauko video ɗin image ɗin nan na wa'annan monkeys ɗin nan wanda, okay, gashi nan ma muna da shi, amma inda na yi uploading ɗin shi. Wannan da mu ɗauko shi, sai mu je mu ɗauko prompt na biyu. Muka ɗauko prompt na biyu, muka ɗauko prompt na biyu, number 2 prompt, sai mu zo mu yi copy ɗin shi. Muka copy ɗin shi, sai mu koma in pasting ɗin wannan prompt ɗin number 2, sai ka danna next. Don kada na shi ma sai ka jira shi wannan prompt ɗin ya gama generating ɗin video, shi ma dai ma generating ɗin video kai tsaye. To kuna ganin yanzu ga video ɗin, ga wanda na create nan, kuna ganin gashi nan yadda bullet ɗin za ta zo ta daka abin ya fashe. To shine ta kan bayani inda aka create wannan prompt ɗin, shine prompt na biyu. To yanzu bayan ka create wannan, bari mu je mu create prompt na uku kai tsaye. To yanzu domin create prompt na uku, za mu zo nan mu taɓa wannan image ɗin. Muka taɓa shi haka, ya kawo mana haka. Shi wannan da kai wannan ko kuma kai uploading ɗin shi. To kuna ganin gashi nan, in ya kawo mana, sai mu zo mu taɓa shi haka. Muka ɗaura mai hannu, to zai ba mu wannan option ɗin da aka ɗaura mai hannu na minti kaɗan, zai ce mu yi wannan, zai ce mu yi add to wannan, add to prompt. Za mu taɓa shi haka, to zai shigo mana haka. To sai mu koma baya, sai mu je mu ɗauko wannan ɗin mu, wannan inda prompt ɗin mu yake. To kuna ganin ga inda prompt ɗin mu yake. Prompt na uku shine wannan. Sai mu je mu ɗauko wannan prompt ɗin na uku. Muka ɗauko wannan prompt ɗin na uku, sai mu dawo baya. Muka dawo baya, sai mu zo nan, sai mu taɓa wannan, sai mu pasting ɗin shi. Muka pasting ɗin shi, mu tabbatar yana kan video, sai mu danna generate. To muka yi generating ɗin shi, shi ma dai muna generating ɗin prompt na uku kai tsaye. To masha Allah, kuna ganin ga video ɗin inda shi birin yayi dariya. Kuna ganin gashi nan da yake dariya, ha ha ha. To kuna ganin gashi nan inda yake dariya. Mun gama. To yanzu mun gama haɗa wannan ɗin mu kai tsaye. Mun gama haɗa prompt image, wannan video prompt ɗin da image prompt ɗin mu, mun gama converting ɗin shi zuwa wannan. To yanzu sai mu haɗa video ɗin nan duka mu kai su cikin CapCut. Yanzu kuna ganin duka video ɗin yana gana shigo da su cikin CapCut. To kuna ganin abin da zamu yi, image ɗin na farko, in ka ɗauko shi, da ka tabbatar in ka yi wannan ɗin, kuna ganin gashi ne yana zooming daidai inda idon shi yake, inda daidai inda kai dai danna dalma. To sai ka shigo da image na biyu, sai ka yi cut ɗin shi, sai ka danna inda tsakiya ɗin nan inda ka sa split, sai ka split. In ka split, sai ka zo sai ka sa wannan image ɗin na inda zakunan suke shan wannan, suke shan abin da ake ce ma wannan ɗin su, giyan su, inda suke shan giya, sai ka ɗauko shi. Don ka ɗauko shi, to wannan abin baki baki wanda kuka gani gashi nan, wannan abin baki baki wanda muke shifting, to wannan shine abin da ake cewa green, wannan green screen microscope. Za mu je mu ɗauko shi a cikin YouTube din na muka da mu ɗauko shi. Muka ɗauko shi, sai mu zo mu danna wannan kunama, sai mu ƙara ya ƙara nuna mana inda wannan bidiyon da muka split ɗin da ya sa wannan. To sai mu zo daidai inda zai danna kunama, inda ya danna kunama ɗin nan, to shine za ku ga an nuno su overview ɗin su wa'annan aka nuno su. Sannan za ku ga bullet, ga bullet nan, wannan shine bullet ɗin. Saboda za ku ga green screen nan, wannan green screen ɗin inda kuke ganin wannan green screen ɗin, to shine inda wannan bullet ɗin da ke tafiya. Shi ma za mu je YouTube in nuna muku yadda ku iya ɗauko shi. Sannan za ku ga shi inda ya fashe, inda za ku je daidai inda ya kusa fashewa, sai ku raba shi biyu. In ka raba shi, sai ku sa wannan long image ɗin. Za ku je ku ɗauko wannan long image ɗin. Sannan inda abin ya zuba mai, ya zuba musu, to ga inda yake dariya nan. To kuna ganin ga inda yake dariya mun saka. To kai tsaye, to ina fatan kun gane. In ba ku gane ba, ku wanda bai gane ba ya min magana a comment. Ina iya wannan wajen haɗawa kun gane. Ban san wannan bidiyon yayi tsawo, to sai muku wani special video yadda za mu iya editing. To yanzu ku zo mu je cikin YouTube in nuna muku yadda za ku iya ɗauko wa'annan green screen ɗin da sauran.
To kuna ganin nan muka shigo cikin YouTube, ina cikin wannan zan iya danna abin da ake cewa green screen. Wannan na danna, zan iya sa green, na sa green sai sa screen wannan bullet fly. To shine a nan za ku ga wannan ɗin abubuwan bullet kala kala, zaka zaɓa wanda ka ga yayi ma a cikin. To kuna ganin ga kalan wanda na zaɓa nan, kuna ganin gashi nan kalan wanda na zaɓa. To kuna ganin gashi nan, saboda ban son wannan ɗin ya fito, ƙila music ana da copyright. To kuna ganin ga kalan wanda na zaɓa, sai kai cut ɗin shi ka zo daidai nan. To wanda za ku iya samun green screen kenan. Sannan ina iya cewa green screen wannan sniper microscope, sai in sa sniper wannan, na sa green sai in sa screen wannan sniper wannan, gashi nan green screen sniper microscope. In ka sa shi, to kuna ganin zaka ga kala kala wanda zaka iya downloading. To in ka downloading haka zaka haɗa su. To in ba ku gane ta kan editing ɗin ba, kuna iya magana sai in muku tutorial ɗin edit. So ban so wannan bidiyon yayi tsawo. In nace step wannan step by step bidiyon da yayi tsawo sosai. To ku ajiye mu a comment in kuna so yi muku editing ɗin, in haɗa shi a cikin CapCut, yi muku shi haka complete, in ɗauko shi bayan ɗaya in haɗa muku shi yanda na haɗa shi haka. To Allah ya sa mu dace. To kar ku manta da Allah, in kana kallon wannan bidiyon, kai liking, kai sharing, ka tura ma 'yan uwanka, saboda haka zai amfani wannan bidiyon sosai da sosai. Na gode, sai na gan ku in the next video, sai anjima.